Ya ku ‘yan uwa muminai, a yau barna yana nema ya zama ado. Ga wasu hanyoyi da aka samar da su masu kaifi biyu, ko da a amfani da su ai abin da za a amfana a duniyance, ko ai abin da za a yaɗa da'awa da halaye na kirki, kamar irin waɗannan kafafe na social media. Wasu suna amfani da su ta hanyar da ta dace, wasu kuma suna amfani da wannan domin neman yawan mabiya da tara mabiya, su fitsara, su lalacewa. Allah ya saka wa hukumar Hizba ta Kano da alkhairi. Irin ƙoƙarin da suke yi ya zama wajibi a irin wannan gabar, ko a ina kake ka jinjina musu irin yadda suka ɗauki matakai ƙwarara, har ma abin da ya faru ya faru, wasu makiya Allah suka shiga suka nemi su damula al'amura, Allah ya zo ya daidaita al'amarin. Gashi yanzu sun koma kan aikinsu kuma an ƙara musu ƙarfi. Da wannan muke kira zuwa ga gwamnati a jihar Kaduna su ɗauki salo irin na gwamnatin jihar Kano, su ɗauki salo irin na gwamnatin jihar Jigawa. Sun ɗauki salo a Kano, su ma sun fara ɗabbaƙawa. Wannan aikin na Hizba a bashi irin ƙarfin da ya dace da shi, a kuma bashi irin dama da ta dace da shi, sannan a hore masa kayan aiki, kuma a bashi iko da ƙarfi na ya kawar da dukkan wata barna wacce ta saba wa dokar ƙasa ko kuma ta saba wa dokar Allah madaukakin sarki, wadda ita ce a gaba. Allah ya datar da mu.